Maulana, akwai tambaya da ta zo a wai dangane da hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake zuwa misali da safe ya gaida iyalansa. So wai wannan yana nufin haƙƙi ne na su iyalan, ya wannan ake kallon shi? Sannan kuma kamar yanayin dafa abinci da mata ke yi wa mazajensu, shin wannan haƙƙi ne ko ihsani?
To, ina ganin lokacin sallah ya riga ya lokacin kiran sallah ya yi. Za mu amsa a gurguje kawai, amma in Allah ya yarda za mu bar shi kila ko ranar Asabar a ƙara faɗaɗawa. A gaida iyali ya danganta da yanayin wajen zamansu. A zuwa a gaida iyali karamci ne, kyautatawa ne, musamman ana zaune wuri ɗaya, illa yana da ladubbansa, wato kila ba za a isdalu sitar ba, ba za a ci komai ba, ba za a haka, wato ba dai za a yi wani abu wanda zai zama shiga haƙƙin iyalin da ake tare da ita ba. So kyautatawa ne. A tambaya na biyu ne?
Yanayin dafa abinci.
Dafa abinci. Wallahi ba na son amsa wannan tambaya. Ba na son amsa shi. Akwai kasan a Larabci akwai a ƙa'idojin shari'a ko na abu da ake ce ma al'ada a bar tabbatarwa ce. Wannan asali ne a cikin asalola, wato akwai ƙa'idoji da ake kiransu alƙawa'id alfiqhiyya. Ɗaya daga cikin wannan ƙa'idojin shine wannan. Saboda haka akwai abin da ba a cika binciken hukuncinsa a ƙur'ani ko sunna, ana amfani da hukuncinsa, wato duk abin da ya shafi mu'amala. Mu'amala, ka ji ni, ya yi tambaya ne, ku bar shi don Allah ya ji, ko da yake da yau tambayar ba tasa ba ce. Duk abin da ya shafi mu'amala, to al'ada na da ƙarfi a cikin hukunce-hukuncensa, musamman mu'amalan zamantakewan aure. An fahimta? So ni ba zan so in ka bani lokaci kuma daga baya kila in dan faɗaɗa kaɗan akan wannan, domin baya daga cikin hikima kawai in ce a'a, ba haƙƙi ne na namiji mace ta dafa masa abinci ba, in shiru daidai na. Ina fatan ka gane, baya daga cikin hikima ko kaɗan, ba kuma ma daidai ba ne wannan amsar. So amma kuma ba daidai ba ne cewa kuma dolenta ta dafa masa abinci. So matsala ce da tana da alaƙa da, wato a taƙaice ina son faɗa mana wani abu. Zamantakewan aure ba yana ginuwa akan haƙƙina haƙƙinsa ba ne, yana ginuwa akan taimakekeniya. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ta'awun, me ta'awun? Cooperation, kyautata mu'amala tsakanin juna. Ba haƙƙina ne sai ta yi min, haƙƙina ne sai ya yi min ba, ba shari'a ba ce. Shi yasa jiya muke magana da wasu akan wannan matsala, na ce masu ba na cikin masu goyon bayan warware matsalolin aure a kotu, saboda shi kotu galiban ana zuwa ne domin wane na da gaskiya, wane bai da gaskiya. Saboda haka za ka yi winning case, amma ba za ka yi winning heart ba a kotu. Za ka fito a matsayin cewa ok, ni ne mai gaskiya, ni ne na nasara, kana murna, ko ni ne ban nasara ba, kana bakin ciki, amma kuma an raba waɗannan wanda suke shari'a, an raba zukatansu. So ba ƙaramin hikima ba ne ɗakin sulhu da kotuna na shari'ar Musulunci suka ƙirƙira, ya zama mafi yawan ƙabaya da suka shafi zamantakewan aure ana tattauna su a irin wannan ɗakunan na sulhu ne, domin a sami sulhu. Shi amfanin sulhu ba ana yi ne don a ce wane kai ne da gaskiya, wane kai ke ce mara gaskiya ba. Ana yi ne domin a sami fahimtar juna. Akwai abubuwa da ake ta tattaunawa a saha kwanan nan kan maganan haƙƙin mata kaza da sauransu. Wallahi akwai mubalaga cikin yanda muke fahimtar abubuwa. Namiji sai ka ce ya zama wani dodo, ko ya zama wani bagut, dole mace ta masa. Me kawo maganan wani dole da sauransu da me a zamantakewan aure? Magana ce ta ulfa, ta ishra, ta mawadda, ta soyayya, ta wato kyakkyawan mu'amala da juna.
So ba matsala ce ta haƙƙi na haƙƙin shi, da ka ji ana haƙƙi na haƙƙin shi, zukatar ba su haɗu ba ai. Ina fatan an fahimce ni. In Allah ya yarda zan sami lokaci ko ranar Asabar ko wata rana akan duka tambayoyin naka guda biyu a ɗan faɗaɗa su fiye da haka, amma ban so in amsa su da eh haƙƙinsa ne ko eh haƙƙinta ne. Wannan ba abu ne wanda yake da waje sosai. Mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.